To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wasu abubuwa da suke faruwa a fim ɗin Labari Na, hakan na isa makallata Labari Na suka fito suka fara magantuwa ta kowane ɓangare bisa yadda ake ganin Presido da Fati Washa za su ci gaba da kasancewa a fim ɗin Labarin Nawa. Wasu suna magana tabbas abubuwan da Aminu Saira ɗin ya daidai, wasu kuma suna cewa abin da Aminu Saira ke shirin aikatawa sam sam bai dace ba kuma bai tsari ba. Amma Aminu Saira ya fito ya magantu kuma ya faɗa wa jama'a kuma ya musu bayani dalla-dalla. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Fati Washa da abubuwan da suka fito daga bakin Maryam Labari Na, bisa yadda ake ganin in aka juya za a iya sauke Maryam a dawo da Fati Washa, saboda akwai abubuwan da Fati Washa ita ce za ta iya yi amma Maryam Labari Na ba za ta iya ba. Dalilin da yasa Presido ya fito ya magantu, Presido ya fito ya magantu, ya ce tabbas abubuwan da shugaba kuma oga ke shirin yankewa akan abubuwan da ke yunkuri, ya ce samsam zai ɓata fim ɗin, sannan kuma zai ɓata rawarsa da tsalle, in ji Presido kenan. Ya faɗa wa Saira Mobis, yake ce masa in dai zai ban shawara ya karɓa, kuma in dai zai amince masa ya yarda, kar ya ce zai sauke Maryam, ibarta a matsayin ta, gwara a samu gurin da za a samu a ajiye Fati Washa, saboda kowa da amfaninsa. Abubuwan da Presido ya faɗa wa Saira Mobis, shugaban fim ɗin Labari Na kenan. Mutane sun fito ta ɓangare ɓangare a cikin fim suna magantuwa, suna cewa tabbas abin da Presido ya faɗa a duba a gani abu ne, wannan shawara ce mai kyau kuma shawara ce ingantacciya. Kuma wasu abubuwa da Presido ya ƙara faɗa za ka tabbatar da zancen Presido fa gaskiya ne kuma yana kan hanya. Ya ce akwai wanda suke kallon da mutanen da suke kallon Labari Na kawai saboda Maryam, kuma akwai mutanen da suke kallon Labari Na kawai saboda Fati Washa. Abubuwan da Presido ya faɗa wa Aminu Saira kenan. Hakan na isa Aminu Saira ya fito ya magantu, ce tabbas gaskiya abin da Presido ya faɗa ya kawo shawara, kuma wannan shawara ce irin wacce ake so kuma irin wacce ake nema. Wannan dalilin ne isa aka fasa sauke Maryam kuma za a dawo da Fati Washa Labari Na, saboda kowa da amfanin su kuma kowa da ɓangaren da za ta iya ya iya wata. Abubuwan da Presido ya faɗa kenan. Kuma Presido ya karɓi shawararsa, Aminu Saira ya amince da maganarsa kuma ya karɓi shawararsa a gurguje kuma ya ba shi goyon bayan hakan akan hakan. Presido shi ma abin da ya sa ya faɗi wannan abin ba komai ne ya sa ya faɗa kan ba, saboda ya duba ya hanga ya tabbatar da Fati Washa tana da jama'a, kuma ita ma Maryam Labari Na matan mai nasara ita ma tana da masoyanta. Abubuwan da ya duba ya gani kenan. Kuma kaga inda ba dan yana ƙaunar Aminu Saira ba, idan wani ne shiru zai yi, saboda bai damu wafi din ya ɓaci ko kuma ya gyaru ba. Dalilin da ya sa Presido ya fito ya ce to tunda an yaka sun san suna da mutunci da za su faɗa aji, suka ce to bari su faɗa aji. Kuma take yanke Aminu Saira ya karɓi shawararsa kuma ya amince da shawararsa. Ya ce idan akwai wata shawara ma bayan wannan in ya gani da za ta kawo matsala, ya ci gaba da faɗa, saboda shawararsa a bar a karɓa ce kuma a bar a aiki da ita ce. Dr. Asiya ta fito ta maganta ce tabbas abubuwan da dama ake shirin yankewa a Labari Na samsam ba ɗauko hanyar da za a ce za a gyara fim ɗin ba, sai dai a ɓata shi. Sai yanzu ta samu ta magana, saboda ta ce ita ma ta yi yunƙurin ta magana tun a kwanakin, amma saboda tana ganin ita ba kowa bace a cikin fim ɗin, kar a sa a girgiza mata kujerar ta, wato a soke ta fim ɗin, ta shiru da bakinta. Amma da ta ga Presido ya fito ya magantu, tabbas ita ma ta samu ƙarfin gwiwa kuma ta magantu, kuma ita ma ta kawo shawara mai kyau kuma mai inganci. Aminu Saira ya yaba wa mutanen sa, sannan kuma ya yaba wa abokanan kasuwancinsa su 100% bisa yadda suke kawo shawara ta ɓangare ta ɓangare ta kowane gefe. Kuma ya ce tabbas za a zama tsintsiya maɗauri ɗaya, kuma ya ce wannan abin da suke yankewa suna abin da ya dace kuma suna abubuwan da yake dace. Ya ce kuma abin da ke ƙara burge shi da masoyansu masu kallon Labari Na, ya ce iya miƙa godiya mai tarin yawa a tattare su, sannan kuma ya ce Ubangiji Allah ya bar ƙauna, saboda ya tabbatar da masoyansu ne na duniya baki ɗaya.